Jagoran mu kuma shugaban jam'iyyar ya albarka ta APC na ƙasa, babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, da girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, da girma shugaban dattawa na jam'iyyar APC, Alhaji Nasiru Aliko Koki, a tsohon ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Albasu, Gaya, Ajingi, kuma tsohon managing director na Port Authority, Alhaji Aminu Dabo, da girma shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jihar Kano, tare da shugabanni na wannan ƙungiya da sauran mutane da muke wannan guri, ina jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya kaman yadda muka saurari bayanan ku cewa kun taho wannan wuri a wannan rana domin mu taya junan mu murna. Kamar yadda shugaban wannan ƙungiya ya faɗa, yana cewa shi ƙaramin Gawuna ne. To, hakan yake saboda ƙaramar hukumar ma ɗaya da shi. Muna taya junan mu murna, amma kamar yadda shugaban jam'iyya ya faɗa, babban abin da muka fi so a wurin ku shine addu'a ta Allah ya kula. Kamar yadda aka yi hukuncin nan na farko, to za su iya ɗaukaka ƙara kamar yadda suka faɗa, da kotu ta appeal, akwai kuma kotu wadda za a je Supreme Court. Amma shi Allah shi baya kuskure. Wannan al'amari ne mana haske ne ya nuna mana, kuma mun yi imani bi iznillahi duk inda za su je Allah zai ba mu nasara. Ba da mu Allah ya riko da hannayen kamar yadda aka kyautata mana zato. To wannan zaton da fata da tunani da ake mana shine abin da muke son a jaddada, a yi ta riƙe addu'a, a yi ta yi mana addu'a, Allah ya sa mu yi daidai, Allah ya ba mu iko zamana al'ummar jihar Kano suke gwara da aka yi. Mun gode wa Allah, wanda muke zato, zaton da muke masa ya ma ninka abin da aka yi. Kamar yadda kuka yi a koda yaushe, ba na gushewa, dole mu yi godiya da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa jajircewarsa da ya yi da kuma irin abubuwan da ya yi mana, musamman ma ni kai, har Allah ya kama wannan matsayi. Ni'imomin da Allah ya mana, ko da yaushe idan na zauna ina tunani, kuma ni da shi na gaya masa da ce wannan shugabancin da Allah ya bashi na jam'iyyar APC na ƙasa, ya ce ba shi ya ba wa ba, Allah mu ya ba wa, Allah mu ya rufa wa asiri. Jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano, Allah mu ya rufa wa asiri da ya bashi, saboda ba ƙaramin al'amari ba ne yanzu da Allah ya bashi wannan shugabanci, yadda muka samu kanmu a jam'iyyar da kuma yadda jam'iyyar ta samu kanta a ƙasa da kuma yadda Allah ya samu ka sami karɓuwa da ɗaukaka. Kuma al'amari na kotu, hukunci da kowane al'amari na rayuwa, Allah shi yake, kuma Allah ya yi yinsa bisa addu'o'i da ake yi. Allah ya sa mu fita kunyarsa shi tukuna, mu tsira mu kuɓuta ranar da za mu je kotunsa, Da ita ce babbar kotu. Mu yi farin ciki. Idan dai har za mu yi farin ciki a kotun Allah, to in Allah ya yarda za mu yi daidai kenan a duniya. Muna gode muku kuma muna tabbatar muku cewa bi izinin lahi duk abin da ya shafi addinin, kamar yadda aka umarce mu musulmi, addininmu ne na farko, kuma ba ma jin tsoro ko ɗar akan wannan. Addininmu shine farko, saboda addininmu ya zo da rayuwa gaba ɗayanta, har da shugabancin da komai a ciki, inda kuma ya ba da damar a yi adalci ga musulmi da wanda kuma ma ba musulmi wanda ake shugabantar su. Saboda haka muna daɗa neman addu'a, muna gode muku kuma da wannan ziyarar da aka yi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da mu gida lafiya, Allah ya nuna mana lokacin da za mu zo mu yi murna ta gaske, shine irin lokacin da muka yi murna mai girma gwamna ya ƙare lafiya, wanda ni ne na mashi mataimaki, muka sauka lafiya, muna zaune lafiya. Aka zo aka yi wannan al'amari, amma Allah ya saka mana salama, muka yadda cewa yin sa ne. Allah kuma ya ba da dama aka je kotu, kuma yanzu Allah ya yi yin sa, kuma muka yadda muka karɓa. Kuma al'ummar jihar Kano, alhamdulillah, labarin da muke samu da muke gani, tun da yanzu duniya ta zama gata a hannunsu, irin farin cikin da al'umma suke yi, wanda ya tabbatar da cewa dama al'ummar jihar Kano mu suke so, kuma Allah ya tabbatar musu da abin da suke so. Allah ka yi riko da hannunmu, Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin mu, Allah kuma ka ƙara haɗa kawunan mu, ka ba wa jihar mu zaman lafiya da ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.